Rainin hankali. Dan kana ƙarami sai an ga raina maka hankali ma cewa kai magana ca in ji.
Duk take taken ki, ni fa kin san ni ba sa'ar ki ba ne, kin san ko a gidan nan na riga ki shigo a gidan nan, don haka gaba nake da ke, don haka ke ba koya miki mutunta manya ba ne a gidan ku?
Wani mutunci? Ya za ki dinga mun zancen mutunci? In kina da mutunci za ki ce ke ce babba ko ni ce karama?
A'a, ni kake tsole min ido.
Sai a tsola idon gaya zaki me zaki? Dan rainin hankali. Miji ne ya aure ki kuma ya aure ni.
Yarinya kin zo kin karɓe min miji gaba ɗaya, kin zauna kin sai rashin kunya da rashin mutunci.
Ƙwarai kuwa. Me yasa kika ki mai abin da yake so miji ya auro ni?
Bari ya dawo, zai dawo gidan nan ya same ni, shi zai zo zai shiga tsakanin wannan magana.
Ai na san ya fi so na. Na san ya fi so na in ya zo ma ni zai ba wa.
Bari ya zo, zai zo, ai yanzu ke baki isa ki faɗi abin da zan yarda ba, shi zai zo ya ga tashi kenan.
Manya. Amarya fa.
Amarya ɗin fa.
Salamu alaikum. Kai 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 kai, wai me haka, me haka?
Kwana nawa ne amarya? Kwana nawa ne?
Kai kai, wai me haka ne? Ina kuna ta hayaniya a gida.
Wannan ni fa gaskiya ya ishe ni, ka gane, tun da yarinyar nan ta zo gidan nan ban da rashin mutunci ba abin da take tata mun, ta kasa gane ni fa gaba nake da ita a cikin gidan nan.
To me abin nan, abin rashin mutunci a ciki? Me kika yi mata ne wai?
Mutunta tan da nake amma wai sai ta bani wai dan ka kore ni.
Ke da wannan.
Reni take mun har nema take ta tsole min ido da cikin gidan nan.
Ya isa, ya isa nace. Da wannan, ke da wannan, da wannan. Ke ma da wannan. Da wannan nace. A ku kenan kullum me ban muku ba a gidan nan? Me kuka rasa? Hmm? Ku kenan kullum faɗa? To bari ku ci. Ni na aure ku ne dan ina son ku. Kowace sai da na ganta nace ina son ta sannan na aure.
Ba wani kana son mu, yanzu ka zaɓa kawai, ko ni ko ita.
Ban gane in zaɓa ba.
Ga mu nan, ka zaɓa.
Wace irin magana ce wannan?
Ka zaɓa wacce ka fi so. Cika mun baki take a gidan nan, ka fi son ta kayi waye mai waye waye.
Tun da ka fita take min masifa, tun da ka fita take min masifa.
Kun ga ya isa, ya isa haka.
Wai a tasha ka auro ni, haka take cewa.
A tashi na auro ki, to ke a ina na auro ki? Kina magana a tashi na auro ta.
Ƙarya take yi, sharri ne da munafunci da makirci.
Ke yanzu rashin mutuncin har ya kai ki zo kina a tashi na auro ta.
Ƙarya take yi, makirci ne.
Wuce mu je ciki, wuce, wuce.
A wani ciki za a shiga? A to uwa.
Ba
Ai sai dai a shiga cikin nan tare.
Fitan mun daga ɗaki.
Ba abin da zan fita a duk abin.
Me nake ji me a iye. Har tsakar gidan nan ki rasa inda zaki daka sai a ƙofar ɗaki na?
A nan na ga dama in yi daka.
Kai kai, me kake ce? Kai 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 kai. Da me haka ne? Ba. Wuce wa ga nan. Da ku bari mana, ku bari mana. Wai dan Allah kuke son yi da rai ne?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ba ku bari ba. Da wai kai za ku kashe ni wallahi.
Sai na yi maganin ki a gidan nan. Sai na yayyaga ki a gidan nan.
Ke wai ba ke jin magana ne?
Ba rashin kunya kike ji ba.
A me haka ne? Me haka ne wai?
Sai na tattaka ki a gidan nan.
Ke wai me haka ne? Eh, so sai kun ja min hawan jini? Eh, saboda Allah. Eh, ke kina babba da ke ina ganin mutunci ki. Haka na auro ki? Haka ne ki zo ki mun a gida? Eh, ke kuma wace irin masifa ce wannan? Ban hana ku ba?
Ya za ki zo ƙofar ɗaki na ta dinga mun daka? Ga ɗakin ɗakin ka ne?
Komai sai a ce babba, babba kan juji ne? Eh, kowane shara aka kwaso sai a zuba kan mutum a ce shi babba.
A kai kai, wai me haka ne wai ku?
Kana gani ko? Kana gani ko?
Wai to Allah, kai kai. Dan Allah, je ki shiga.
Zan ɓaɓɓalla yarinyar nan a gidan nan. Zan ɓaɓɓalla yarinyar nan a gidan nan.
Shiga ciki na ce shiga.
Zan ɓalla yarinyar nan, ina gaya maka.
Shiga ciki. Ya isa, ya isa, je ki ɗakin ki.
Ina gaya maka zan ji ma yarinyar nan ciwo.
Je ki ɗakin ki nake. Ha! Je ki ɗakin ki. Zan zo same ki a cikin ɗaki. Inna lillahi wa wani wace irin masifa ce Allah haɗa da ita. Mata ba za ku zo da haka ba, me na daga muku a gidan nan? Saboda Allah. Kina ina? Eh?
To, shi a duk inda aka ce sulhu, to alheri. Kuma duk mutumin da kaga baya buƙatar sulhu ko baya so a zaman sulhu da shi, to musulunci ya ce a nisance shi don ba mai son zaman lafiya ba ne. Shi kuma addinin musulunci addini ne ɗan zaman lafiya, addini ne ɗan daidaito, addini ne wanda yake so a samu zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Waɗannan matan ka ne, kuma ku abin da nake so in ja hankalinku, wannan mijinku ne, kuma ita aljanna mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Da haka matsawar kuna neman aljanna, to sai kun yi wannan mijin naku biyayya 100%. Dan ba ku da wanda za ku yi wa biyayya yanzu fiye da shi. Eh, in kuka so Allah, kuka so manzansa, to sai mijinku. Don haka wannan abu da kuka yi na ɗaukan doka a hannu, wannan tana cewa za ta kashe wannan, wannan tana cewa za ta burma wannan, wannan tana cewa za ta yi wannan, duk ba daidai ba ne kuma haramun ne. Da haka da Allah da Annabi abin da nake so da ku, mu malamai ne magada annabawa.
Mu an samar da mu ne domin mu isar da saƙonni na annabawa. Saƙonnin annabawa ko shine yaya al'umma za ta zauna ta daidaita cikin Islama, cikin kuma musulunci. Haka shi yasa na ce lalle lalle bai kamata a ce an rabo ku daga gidanku ba, in zo har gidan in same ku. Saboda ba a so shi addinin musulunci addini ne wanda yake buƙatar rufin asiri. A ga kun je waje na, to sai a yi ta tunanin wani abu daban. Amma na zo yanzu wasu tarawa alaika, gashi na zo cikin rufin asiri, Allah ya da kuma wannan abin ya zo ƙarshe. Ya zo ƙarshe. Ke ki miƙa mata hannu ku musabaha. A yi musabaha tukuna. A yi murmushi kuma yayin da aka yi musabaha. Kai ma ka kalle su ka murmushi.
To Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
To abin da nake so in faɗa a ƙarshe, za mu yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi lamari na aure sunna ce ta ma'aiki. Ita kuma dai daga sunna ma'aiki take a a za mu karanta falaki da nasu. Allah ya kawo da sharrin da ke tsakanin gidanka.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Yanzu abin da za a yi. To, alhamdulillah, tunda dai an yi sulhu kuma an daidaita, an samu daidaito. Abin da nake so da kai, kai ɗan zamani ne, ka san abubuwa na zamani. To shi musulunci ya yi imani da zamani kuma ya yarda da zamani. Da haka da Allah ɗan yi hoto irin na zamani dai ga ango da ga ku dai kuna tare, dai a samu a makala dai kowace a ɗakinta. Eh, kowace in akwai munafuka ma da za ta zo ta faɗi wata magana, to za ta zo ta ga gashi kun yi hoto da kai da ita tana tsakiya.
An gama. An gama malam.
Eh, a ɗan yi abin dan a sake korar shi ɗan.
An gama duk za a yi insha Allah.
To ni zan koma.
Malam, mun gode. Mun gode malam.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah saka da alkhairi. Mun gode. Mun gode.
To mun gode malam, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode malam. Allah ya kai ka gida lafiya.
Allah ya muku albarka.
Kai.
Allah ya sa ku samu mazajen aure.
To kun ga abu yayi kyau. Kun ga haka nake so. To yanzu ko kufa ya kuka ji? Eh?
Mun ji daɗi.
Abba, Allah zai muku albarka.
Amin.
Allah shi muku albarka kuma abin da malam ya faɗa.
Amin.
Allah ya sa da gobe na muku alƙawari. Duk zan ɗauke ku mu je G Sharif International Photographer. Zan kai ku duk can a ji a ta hotuna. Eh, can G Sharif International can zan kai ku insha Allah.
Za mu sha sauƙi.
Eh, kin san akwai manajan wajen. Abokina ne, sunan shi Hadimi. Abokina ne sosai.
Allah sarki.
Eh, insha Allah zan kai ku. To masha Allah, to ai shikenan, to ai to ai shikenan, yawwa, to ai shikenan.
To muna godiya. Tashi mu shiga kicin.
Madalla. Kai kai kai. Masha Allah. Sannun ku. Sannun ku kun ji? Kai, sannun ku. Masha Allah, masha Allah. Yau ki farin ciki, iya farin ciki. To ina ganin abin da ya kamata in yi. In na gama lissafi na bana, kamata duk in ɗebe su mu tafi umara. Mu je mu ƙare wa Allah godiya, mu kuma gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma malam ina ganin saboda ƙoƙarin da ya insha Allah.